Wasu 'yan kasuwar Kantin Kwari sun koka dangane da yadda suka ce wasu daga cikin hukumomin tsaro na musgunawa masu hulɗa da su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gudun wato tsananta al'ummar ƙasar nan ne ya sa bai cire tallafin man fetur ba. Daga ƙetare, wakilai daga ƙasashe 200 na duniya na taro kan matsalar damuwar yanayi a birnin Nairobi, wato sauyin yanayi a birnin Nairobi ta ƙasar Kenya. Tuma da masu sauraro, barkanmu da asubahin wannan rana ta Laraba. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su. Sunana Ashir Umar. Wasu 'yan kasuwar Kantin Kwari sun koka dangane da yadda wasu daga cikin hukumomin tsaro ke musguna masu hulɗa da su, yadda halin yanzu ma hakan ya sa da dama daga cikinsu ƙauracewa zuwa Kano domin sayan kayayyaki a kasuwar. Ga Ammar Wakili Shanono da ci gaban wannan labari.
A wata hira da Premier Radio safiyar nan Talata, shugaban masu gidaje a kasuwar Alhaji Balaraba Tatari ya nuna matuƙar ɓacin rai da takaici dangane da yadda da dama daga cikin masu hulɗa da su a wannan kasuwa suka daina zuwa saboda yadda jami'an tsaro ke matsanta musu da karɓe-karɓe. Ya ce tabbas wannan abu ba ƙaramin illa yayi ba ga tattalin arzikin jihar Kano, musamman idan aka kwatanta da yadda yake a baya.
Ka kalli hukumar ɗamara wacce take kula da zirga-zirgar ababen hawa, ita ma a wannan jiha duk wani bako da yake shigowa siyan kaya wannan ya san menene matsalar wannan hukumar mai ɗamaras. Ka kalli cinikin da muke fama da shi a yanzu. Yanzu fa da a wannan kasuwar muna da bakin duniya ne, amma kashi 98 na bakin da suke zuwa mana wannan ƙasar daga ƙasar Chadi, Kamaru, Benin, Mali, Nijar da sauran ƙasashe su Ghana ba sa shigowa yanzu. Bakinmu na Lafiya, Nasarawa, ina ne ina ne, ka kalla ka gani, kana fita gadar nan ta Na'ibawa, checkpoint na su ma wata hukumar take kula da shige da fice na kayayyaki. Ka kalla ka gani tun daga nan har Kura kana ganin gate ɗinsu. Masu motocin Nasarawa, Lafiya nan suka kawo mana complain, suka gaya mana tare su ake, wata ran a karɓi 2,000 mota. Gate takwas daga nan zuwa Kura, gate takwas. Fita fa mu muke yin kayan, ba siyowa muke ba, mu biyo da su ta ruwa, mu kawo, a kawo kayan kuma a kawo su cikin nan railway, a kawo kayan hannan mu zo mu ɗauka duk a ciki wanne ne ba kan doka ya ba.
Alhaji Balaraba Tatari ya kuma roƙi gwamnatin jihar Kano ta sa baki a wannan al'amari domin ƙarfafa gwiwar 'yan kasuwa masu zuwa ciniki daga jihohi da ma makwabtan ƙasashe, musamman ganin yadda a yanzu kaɗan ne ma ke zuwa daga jihohin Nasarawa, Kogi, Bauchi, Adamawa da Gombe, waɗanda su ma gab suke su daina zuwa sanadiyar wahalar da suke sha a hannun jami'an tsaro.
Muna kira da gwamnati da babban murya, ba za mu ce da kakkausan murya ba kuma ba za mu ce umarni ba, amma muna kiranta da babban murya. Ni ina magana da yawun akalla sama da mutum miliyan 2 nake magana da yawunsu, saboda haka magana ta ba tawa bace ba ni kaɗai, maganar al'umma ce. Gwamnati ta gyara alaƙarta da 'yan kasuwa.
Wannan dai ba shine karan farko da 'yan tireda a Kantin Kwari ke kokawa game da halayyar wasu jami'an tsaro kan baƙi masu zuwa domin ciniki, da hakan ya fara barazana ga harkokin kasuwanci a jihar Kano. Ammar Wakili Shanono, Premier Radio.
Ta gaida Ammar. Ofishin hukumar kula da shige da fice ta ƙasa a nan Kano ya ce zai ci gaba da aiki domin daƙile kwararar bakin haure daga makwabtan ƙasashe. Shugaban hukumar na jihar Kano, Ma'azu Abdulrazak, da ya bayyana haka ya yi wato yayin buɗe wani taron zaburar da jami'an hukumar na yini 3 da aka gudanar a nan Kano, ya ce matsalolin tsaron da ake fuskanta ne ya sa hukumar bujiro da wannan tsari domin samar da hanyoyin magance kwararowar bakin haure. Ya kara da cewa wannan bita za ta taimaka wa jami'an hukumar kan abubuwa da dama da ke kara tunkaro su.
In ana so aiki ya tafi daidai, sai ana farkar da su ma'aikata, saboda kullum abubuwa suna faruwa wanda maybe da ba a san da su ba, ba a yi shirin lokacin da ake masu horon kama makamar aiki, waɗannan abubuwan ba su kunno kai ba. To yanzu sun kunno kai, dole sai an zauna an tunanin yadda za a ɓullo wa al'amuran. Na riga na gaya musu lalle lalle su saurari ƙwararru da aka gayyato su musu wannan bita, kuma lalle lalle in za kafin su tafi ko kuma in sun koma guraren aikin su tabbatar cewa sun ƙaru da wani abu da wayansu daga cikin abubuwan da aka zo aka sanar da su a wannan lokaci na wannan bita.
Wasu jami'an hukumar da kula da yankunan ƙananan hukumomi da suka halarci taron sun shaida a Premier Radio cewa hakika wannan bita ta ƙara musu ƙwarin gwiwa yadda za su gudanar da ayyukansu.
Ya ƙara mana ƙarfin gwiwa game da yadda za mu ƙaddamar da surveillance akan su baƙin haure wanda suke shigowa ta local government ko mazauna local government a nan Kano State, saboda yanzu insha Allah duk wani wanda ya shigo ta barauniyar hanya ko kuma ta hanya mai kyau, in Allah da domin mu zo mu tantance su, wanda bai shi da takarda ya zama yana da takarda, kuma su zama suna ƙarƙashin monitoring.
Gaskiya ni da kuma shauran 'yan uwana da muke nan yau abin farin ciki ne, saboda wani lokacin kamar irin wannan workshop ɗin da aka yanzu ake yanzu zai ɗan nuna mana kuma koya mana mu sake ganewa abubuwan da ba mu sani ba da kuma wanda muka sani, mu daɗa kara ilimi akan yadda za mu ringa tafiyar da aikinmu a can local government, especially aiki da yake kaman shigowan mutane da suke shigowa, irregular migrant da kuma regular migrant, yadda za mu tafiyar da ayyukanmu a can.
An dai gudanar da taron bitar a makarantar horar da ma'aikatan hukumar shige da fice da ke titin Airport Road a nan Kano, kuma ya samu halartar manya da ƙananan jami'an hukumar. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi watsi da batutuwan da wasu 'yan takarar shugaban ƙasa ke yi cewa sun bayar da sunayen mataimakansu ne a matsayin na riƙo. Ɗaya daga cikin kwamishonin hukumar, Festus Okoye, ya ce babu wani batun ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na riƙo a kundin tsarin mulki. Dangane da haka ne Premier Radio ta tuntuɓi Barista Dalhatun Daneji, wani lauya masani kan dokoki da kundin tsarin mulki, ga kuma abin da ya ce. Shi kuwa Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a tsangayar siyasa ta Jami'ar Bayero, cewa ya yi abin wato cewa bin doka da oda shine abin da ya kamaci jam'iyyu da shugabannin da ke jagorantar su, inda ya shaida wakilinmu Ahmad Adam Ya'u cewa galibin mutane na cewa kamata ya yi 'yan takarar shugaban ƙasa su yi tafiya tare da waɗanda suka zo ko kuma suka zaɓo a matsayin mataimakansu. Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta amince da dokar yi wa ɓangaren shari'a garan bawul. Majalisar ƙarƙashin shugabanta Injiniya Hamis Ibrahim Cidari ta amince da dokar ne a zamanta na Talatan nan. Wakilinmu Aminu Abdullahi Ibrahim na da ci gaban labarin.
Gyaran da aka yi wa ɓangaren shari'ar ya shafi alƙalan kotunan majistire da na kotunan shari'a da lauyoyi da kuma ma'aikatan shari'a. Da yake yi wa Premier Radio ƙarin bayani, shugaban masu rinjaye ɗan majalisa mai wakiltar Warawa, Labaran Abdul Madari, ya bayyana wasu daga cikin abubuwan da dokar ta ƙunsa.
Akwai magana na duk shekara 5 za a iya saya musu motoci, wanda zaka ga akwai alƙalai da yawa wanda suke zuwa kotuna ba su da motocin da suke hawa. Sannan kuma akwai wani allowance ɗinsu da shi kuma shi ma aka mai da shi 100,000 wanda duk shekara ya kamata a dinga ba su. Akwai kuma na medical check-up ɗinsu da ya kamata a yi, wanda shi ma wannan gida ya amince kuma an samu improvement ɗinsa. Haka dai da sauran dai abin da ya shafa.
A dai zaman na Talatar nan, majalisar ta yi karatu na biyu kan ƙudurin dokar ƙara wa malaman makarantun firamare da sakandare Wa'adin shekarun ajiye aiki daga shekara 35 zuwa 40 da kuma shekarun ajiye aiki na haihuwa daga 60 zuwa 65. Majalisar ta kuma baiwa kwamitin ilimi da ya yi nazari akan kudirin tare da gabatar da rahoton sanan da kwana 40. Ga ƙarin bayanin shugaban masu rinjaye na majalisar, Labaran Abdul Madari, akan wannan batu.
Saboda a mai da shi na harkar koyarwa, yadda za mu samu isasshen likitoci a wannan jiha ta mai albarka. Kamar yadda aka sani, a asibitin Malam Aminu Kano yana ƙarƙashin Bayero University, kaga inda ake yaye na likitoci, ana samun bincike sosai. To da hakan aka zo wannan asibiti, shi ma za a wadata shi da kayan aiki sosai, kuma za a tabbatar da cewa shi ma an samu irin wannan improvement din na gudanar da aiki. Wannan makaranta an ba ana so a haɗa wayannan makarantun namu ne na university namu na Kano guda biyu, da ta Wudil da kuma Yusuf Maitama Sule.
Idan za a iya tunawa, a ranar Laraba 15 ga watan da muke ciki ne Majalisar Dokokin ta yi wa ƙudurin ƙarawa malaman makarantar wa'adin shekarun ajiye aiki karatu na farko. Haka zalika, majalisar ta amince da karatu na biyu kan ƙudurin dokar ɗaga darajar asibitin Abdullahi Wase da aka fi sani da asibitin Nasarawa zuwa asibitin koyarwa. Ɗaga daraja asibitin zuwa asibitin koyarwa zai baiwa Jami'ar Yusuf Maitama Sule da Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil damar buɗe tsangaya da sashen koyar da ilimin likitanci. Kan wannan batu, majalisar ta kuma baiwa kwamitin lafiya da kwamitin ilimin manyan makarantu na majalisar yin nazari tare da gabatar da rahotonsu nan da kwanaki 40. Majalisar Dokokin ta jihar Kano ta kuma ɗage zamanta zuwa ranar Laraba. Amina Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.
A gaida Aminu Abdullahi Ibrahim da wannan rahoto. Hukumar kula da kotunan ɗaukaka ƙara na shari'ar Musulunci a nan Kano ta sanar da haramtawa alƙalai halartar gidajen rediyo kai tsaye ba tare da izinin babban magatakardar kotunan ba. Da yake ƙarin bayani kan wannan muhimmin lamari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Muzammil Ado Fage, ya ce hukumar ta lura da yadda wasu alƙalai ke bayar da fatawa tare da tsokaci game da abubuwa masu alaƙa da kotu kai tsaye ba tare da sahalewarta ba. Ya ƙara da cewa ba wai hukumar na son takewa alƙalan haƙoƙinsu ba ne, amma ya zama wajibi su sanar da ita a rubuce.
An hana alƙalai zuwa gidan jarida ko gidan rediyo ko talabijin don yin wani program ko hira. Shi ma wannan ba wai an tauye musu haƙƙinsu ba ne, a'a, idan suna da buƙatar yin wannan ko aka gayyace su, to sai sun rubuto takarda, sun nemi approval a office ɗin chief registrar. Ma'aikaci na gwamnati idan zai je gidan jarida, ba wai ga alƙali kawai ba, sai ya rubuto waɗanda yake head of gurinsa. Kamar munan akwai CR chief registrar, sai ka rubuta takarda cewa gidan jarida sun gayyace ni don tattauna wasu abubuwa. An kawo kwasheniya din an gani, saboda akwai ƙarƙashin wannan office ɗin duk wani abu da za a yi wanda ya shafi jarida akwai office PRO irin wannan.
Muzammil Ado Fage kenan, shugaban hulɗa da jama'a na kotunan ɗaukaka ƙara na shari'ar Musulunci da kenan Kano. Ƙungiyar matasa ta Muryar Tarauni ta ja hankalin matasa da sauran al'umma game da mahimmancin fitowa domin yin rajistar katin zaɓe. Da yake wannan jan hankali yayin wani tattaki a yankin Unguwa Uku, shugaban ƙungiyar, Comrade Ni'matullah Sani Ibrahim, ya ce hakan ya zama wajibi bisa la'akari da cikar wa'adin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ware domin wannan rajista.
Mun shirya wannan taro na wayar da kan matasa akan mahimmancin su je su katin zaɓe, saboda waɗanda lokacin su bai kai ba a wancan zaɓen 2019, yanzu lokacin su ya kai, shekarun sun kai su je su wannan katin zaɓe. Idan ka duba mahimmancin sa, shine zai baka damar ka zaɓi shugaba na gari, shine zai baka damar ka zaɓi shugaban da kake ganin zai yi ma adalci akan wasu abubuwa.
Ni'matullah ya ƙara da cewa yana da kyau mutane su san alfanun wannan dama ta yin katin zaɓe, wato da yin katin zaɓe ke da ita ta fuskar ci gabansu da kuma ƙasa baki ɗaya.
Dama ba ana yin katin zaɓe ba ne don a ado, ana yin katin zaɓe ne don a je a yi zaɓe. Kuma duk wadan wanda zaka je ka zaɓa kana tunanin kana da nagarta, yana da nagarta akan tsarin nan ne. Idan ka duba matasa na kudu, za ga sun mai da hankali akan katin zaɓe saboda sun san mahimmancin sa.
Wakilinmu Umar Idris Shu'aibu ya rawaito hukumar zaɓe ta ƙasa na musanta raɗe-raɗin da ke yawo game da ƙara wa'adin rajistar zaɓen, saboda haka ake kira ga kowa ya tabbatar da samun nasa gabanin lokacin rufewa. An yi kira ga gwamnatocin jihohin Kaduna da Kano su ƙara yauƙaƙa zumunci da ke tsakanin al'ummar jihohinsu, musamman wajen samarwa Kanawa da zage-zage ayyukan yi.
Shugaban ƙungiyar Kanawa da Zage-zage na ƙasa, Malam Idris Sidi, shi wato ya yi wannan kira yayin wata hira da manema labarai a jiya Talata a birnin Zaria, kamar yadda wakilin Hassan Mamman Lagos ya yi ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shugaban ƙungiyar Kanawa da Zage-zage na ƙasa ya yi kira ga gwamnatin Kano da Kaduna da su haɗa hannu wajen samar da guraben ayyuka yi na musamman ga 'ya'yan wannan ƙungiya domin yaukaka zumuncin da ke tsakanin Kaduna da Kano. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Malam Idris Sidi, ya ce zumuncin da ke tsakanin Kanawa da Zage-zage abu ne mai dogon tarihi wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba, inda ya ci gaba da cewa.
Zamu dai ta zumunci ce ta gadon gado, mu mun shige ta ne don mu ƙarfafa ta, tunda dama akwai ta a ƙasa. Ya kasance mun buɗe dandali haka a yanan Facebook muna tattaunawa. Daga ƙarshe dai muka ga cewa ya kamata mu rinka haɗuwa muna ganin juna domin ƙara ƙarfafa wannan zumunci.
Da take jawabi da Premier Radio, mataimakiyar shugaban na ƙasa, Hajiya ta Sidi Muhammad Ya Kasai, cewa ta yi.
Yanzu alal misali, wasu yaranmu suna neman gurbin karatu a Zaria. Za mu iya turo su ga hakiman mu da muke da su a nan, za su iya taimakawa su samu admission ko da a wannan makaranta da muke magana a kai FCE ko kuma a Ahmadu Bello University suke nema da sauransu.
Yanzu haka dai Kanawa da Zage-zage sun kura ma gwamnatocin biyu ido don ganin ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Hassan Mamman Lagos, Premier Radio, daga Kaduna.
To ana sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng, ko a bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. Tuma da suna na Ashir Umar nake ci gaba da karanto muku labaran a daidai wannan lokaci. Za ma ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook. Tsaro yana ci gaba da zama tarnaƙi a arewacin Najeriya duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen shawo kan lamarin. A jihar Kaduna, al'ummar garin Nagoyi da ke ƙaramar hukumar Zaria sun yunƙura wajen samawa yankunansu tsaro don kawar da ɓata gari. Ga rahoton wakilin Premier Radio Hassan Mamman Lagos daga Kaduna.
Ganin yadda tsaro ya fara ƙanshin ɗan goma a jihar na Kaduna, duk da ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi wajen daƙile matsalar na garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma ɓarayin shanu. Ganin haka ya sa dattawan garin Nagoyi Zaria suka tashi haikan domin ɗaukar matakin da ya dace ta wajen samun jami'an tsaro da za su dinga lura da wannan yanki nasu. Alhaji Sani Yusuf, garkuwan Barwan Yamman Zazzau kuma maji daɗin Nagoyi, ya yi min ƙarin haske a game da batun na tsaro a yankin nasu.
To gaskiya jami'an 'yan sanda suna ƙoƙari, cikin dare sukan shigo su yi bakin yin su daga ko ina inda muka kira za a zo a yi mana gudunmuwa. To waɗannan mutane da suka shigo domin su taya mu, kuma muka gayyato su domin su zo su taya 'yan sanda, su taya mu a kwatan kai. To wannan gaskiya wani abu ne da duniyan Najeriya da duniyan Kaduna State da duniyan Zaria da duniyan Nagoyi za a san cewa ba muna zaune kara zuba ba ne. Shugabanni da sarakunan Nagoyi da dattawan Nagoyi ba ana zaune kara zuba ba ne, muna yin bakin ƙoƙarinmu lillahi wa rasuli.
Da yake shaida ma Premier Radio irin matakin da suka ɗauka domin tunkarar kowace irin ƙalubale, Janar Kwamanda na JTF Zaria da kewaye, Abubakar Ibrahim, cewa ya yi.
Nagoyi babban waje ne, da farko ya fara kaɗan kaɗan amma ya samu development da sauri na ya cika. Yanzu ma in zaka samu fili a Nagoyi ba ka samu a kusa ba, sai dai can ciki. So can cikin an fi yin barna, tunda a yanzu za ga kamar mata an ta fita gidanta sai ga an zo gidan an kwashe kaya, irin wannan makamantan haka. To ta yaya za mu yi maganin wannan abu? Sai mun ga dole sai mun ba da gudunmuwan mu, mun shigo ciki mu NJTF da ke Zaria da kewaye, mu haɗu da 'yan Nagoyin domin mu aiki mu taimaki al'umma da kuma jihar mu baki ɗaya.
Al'ummar jihar Kaduna dai na fatan ganin sun sami sukunin yin bacci lami lafiya in har aka sami nasarar fatattakar 'yan ta'adda da ke zama barazana a jihar. Hassan Mamman Lagos, Premier Radio, daga Kaduna.
Ta gaida Hassan Mamman Lagos.
Wani binciken ƙungiyar da ke sanya idanu akan harkokin tsaro a ƙasar nan, Nigeria Security Tracker, ya ce akalla mutane 3,478 ne aka kashe a Najeriya tsakanin watan Disambar bara zuwa Yunin bana, inda kuma aka sace wasu 2,256. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Majalisar Amurka ta gabatar da wannan alƙaluma masu tada hankali, inda ta danganta kisan da kuma sace mutanen da aka yi a cikin watanni 7 da suka gabata da ayyukan 'yan ta'adda da 'yan bindiga da 'yan fashi da makami, kana kuma da 'yan ƙungiyar asiri. Alƙalman da ƙungiyar ta gabatar ya ce a watan Disambar bara kaɗai an kashe 'yan Najeriya kimanin 342, yayin da aka sace wasu 397. Cikin waɗanda aka kashe kuma har da manoma 45 a jihar Nasarawa da kuma mata 34 da aka sace a jihar Zamfara. Sakamakon binciken ya ce a watan Maris mutane 606 aka yi asarar rayukansu tare da sace wasu 455, wato 450 ciki, wato cikinsu har da 'yan sa kai 63 a jihar Kebbi da kuma mutane 26 da aka kashe a harin da aka danganta shi da ramako a jihar Taraba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gudun tsananta al'ummar ƙasar nan ne ya sa bai cire tallafin man fetur ba. Shugaban ya faɗa haka ne a wata hira ta musamman da ya yi da jaridar Bloomberg ta intanet da Amurka da aka wallafa ta a jiya Talata, inda ya ce har yanzu akwai ƙasashen yammacin duniya da ke kan turbar biyan tallafin fetur. Buhari ya ce ƙara samar da albarkatun fetur a cikin ƙasar nan, wato a cikin ƙasar nan ta hanyar sabbin matatun mai da ake sa ran za su fara aiki nan gaba, zai taimaka matuƙa gaya. Yanzu kuwa sai rahoton lokutan sallah.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Lokacin sallar azahar na yau Laraba da yardar Allah 22 ga watan Zulƙida na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan Yunin shekarar 2022 miladiya, zai shiga da misalin ƙarfe 12 da minti 28 na rana. Lokacin sallar la'asar kuwa zai fara da misalin ƙarfe 3 da minti 55 na rana. Mukutarin sallar magariba zai shiga da misalin ƙarfe 6 da minti 56 na yamma. Lokacin sallar isha zai fara da misalin ƙarfe 8 da minti 7 na dare. Alfijir ɗin gobe da yardar Allah zai keto da misalin ƙarfe 4 da minti 45 na asuba. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
A gaida Hafsat Aliyu Buhari ɗauke da rahoto akan lokutan sallah. To daga rahoton nata ne kuma za mu tsallaka fagen wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ke a ƙasar Birtaniya ta tabbatar da kammala cinikin ɗan wasan FC Porto Fabio Vieira kan yarjejeniyar da zai daɗe yana buga wasa a ƙungiyar. Ga Amar Wakili da ci gaban labarin da ma wasu labaran wasanni.
Ɗan wasan sabo na Arsenal mai shekaru 22 ya yi wa ƙungiyar Porto wasa 54 jimilla, wanda ya fara ta maula a ciki tun daga matashin ɗan ƙwallo. Ya fara yi wa ƙungiyar ta Porto wasa a shekarar 2020. Yana cikin waɗanda suka lashe babbar gasar ta maula ta Portugal a kakar 2019 zuwa 2020 da kuma ta 2021 zuwa 2022. Ɗan wasa Fabio mai bugawa tawagar Portugal ta maula a tawagar 'yan ƙasa da shekaru 21 ci ƙwallo 13 a wasa 21. Ya kuma wakilci ƙasarsa a gasar matasa da Portugal ta yi ta biyu a wasannin nahiyar Turai ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 19 a shekarar 2019. A kakar da aka kammala a babbar gasar Portugal, Fabio ya yi karawa 27 da cin ƙwallo 6 da bayar da 14 aka zira a raga, inda Porto ta lashe kofin Primeira Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da cewa Fabio zai saka riga mai lamba 21, inda daga baya zai haɗu da sauran 'yan wasan Gunners kan shirye-shiryen atisayen kakar da za a fara a cikin watan Agusta. Ɗan wasan gaban ƙasar Senegal da Liverpool Sadio Mane tuni ya isa birnin Munich don kammala komawa ƙungiyar Bayern Munich da taka leda daga Liverpool ta Ingila, kamar yadda kafan labarai ta Sky ta wallafa wani faifan bidiyo.
Dan ƙwallon a wani jirgi na kawa ya isa birnin a shirin auna ƙoshin lafiyar ɗan wasan na tawagar Senegal. Ana sa ran bayan auna ƙoshin lafiyar ɗan wasan zai saka hannu kan yarjejeniyar shekara 3, inda mujallar Kickers ta ce za a gabatar da ɗan ƙwallon a yau Laraba. Dan wasa ma ne zai koma buga Bundesliga kan euro miliyan 32. Ana cewa kuɗin zai kai euro miliyan 41 idan aka hada da tsarabe-tsarabe. Da alamu dai dan ƙwallon tawagar Senegal zai ƙarfafa wasannin Bayern Munich bayan da ake cewa ba a san makomar Serge Gnabry ba. Sannan kuma Robert Lewandowski na son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kaka. Sau biyu Liverpool tana yin watsi da tayin da Bayern Munich ta yi mata kafin ta amince ta sayar da ɗan wasan mai shekaru 30, wanda kwantaragin sa da Liverpool din zai ƙare a wannan bazara. Tun da fara da Liverpool ta saye shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton a shekarar 2016 akan euro miliyan 31 da ƙarin euro miliyan 2.5 na tsarabe-tsarabe. Tun daga wancan lokacin ma ne zira kwallaye 90 a gasar Premier a wasannin da ya yi wa ƙungiyar, sannan ya kammala kakar wasan da ta wuce da cin kwallaye 23 a gasa daban-daban da ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Amma wakili Shanunu, Premier Radio.
Ta gaida Amar. Daga ƙetare, wakilai daga ƙasashe 200 na duniya na taruwa kan matsalar ɗumamar yanayi a birnin Nairobi ta ƙasar Kenya a wani yunkuri na samar da hanyoyin kare muhalli daga lalacewa sakamakon ayyukan ɗan adam. Taron na zuwa ne kwanaki kaɗan gabanin zuwan makamancinsa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da ɗauke shi daga China zuwa Canada. An dai samu gagarumin tsaiko a ɓangaren kula da muhalli duk da ƙoƙarin da manyan ƙasashe ke yi. Kazalika kuwa lokacin da aka yi fama da ɓullar annobar COVID-19 an samu jinkiri wajen kare muhalli, abubuwan da suka shafi iskar da ake shaƙa, haɗi da abinci da kuma ruwan sha. To sai dai akwai fatan cimma muradin yaƙi da ɗumamar yanayin wanda tuni wasu ƙasashe galibi na Afirka suka fara ganin illarsa, kama daga kamfan ruwan sama, ambaliyar ruwa da kuma rikicewar yanayin damuna da na sanyi. To ƙarshen labaran kenan, sai tishin kanun su. A cikin labaran kun ji cewa wasu 'yan kasuwar kantin Kwari a nan Kano sun koka dangane da yadda suka ce wasu daga cikin jami'an tsaro na musguna a abokanan hulɗarsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gudun tsananta al'ummar ƙasar nan ne ya sa bai cire tallafin man fetur ba. Daga ƙetare, wakilai daga ƙasashe 200 na duniya na taro kan matsalar ɗumamar yanayi a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. To a madadin Ibrahim Hassan Hausawa da ya sada ni da ku, sunana Ashir Umar nake cewa sai an ku.